Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Ya Allah Maɗaukaki, muna roƙonka bari ka taimake mu da grasiyarka yadda za mu kasance a kowane lokaci mutane masu amfana da jin ƙanka. Ka taimake mu domin mu kasance masu tuba da kan laifofinmu kuma yafewa waɗanda suka yi mana laifi. Albarkacin ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu, shi ne yake raye yake mulki tare da kai da Ruhu Mai Tsarki, Allah ɗaya har abada abada. Amin. Sannunku ‘yan uwa cikin Almasihu. Yau ita ce Lahadi ta huɗu ta shirin Faska, wato lokacin azumi kenan. Kuma a yau a cikin karatuttukanmu, Ikkilisiya tana mana gargaɗi da mu yi nazari akan alheri da kuma jinƙai na Ubangijinmu Yesu Almasihu. Wannan Lahadi ta huɗu, kowace Lahadi ta huɗu ta shekara ana kiranta Lahadi ta farin ciki. Menene yasa ake kiranta Lahadi ta farin ciki? Saboda mu a matsayinmu na Kirista mutane ne da muke samun ceto, muke samun yafiya ta Allah a duk lokacin da muka tuba da nutsatsen hankali, muka zo gabansa da zuciya ɗaya muna neman gafara. Shi sa muka gani a cikin karatu na ɗaya, mun ji inda Ubangiji Allah yake wa shi su Isra'ilawa umarni wai su yi bikin Idin Ƙetarewa. Wannan shine biki na uku da za su yi. Na farko sun yi lokacin suna ƙasar Masar, na biyu kuma sun yi lokacin suna hanya a cikin daji. To yanzu kuma da suka shiga cikin ƙasar alkawari, Ubangiji Allah yana cewa su sake yin wannan biki domin ya riga ya shafe laifofinsu, lokaci ne kuma na farin ciki. A cikin karatu na biyu kuma shi manzo Bulus yana yi mana gargaɗi akan wai jin ƙai na Allah. Wai wato shi Allah da yake so ya sulhu da duniya, shi da kansa sai ya yi niyya tun kafin ma mu 'yan adam mu yi tunanin wani sulhu da shi, shi ya riga ya yi niyya domin ya sulhunta mu tare da shi. Saboda shi yana son cetonmu, baya so kowane ɗaya daga cikinmu ya hallaka. Ma'ana, duk wani yunƙuri da muke yi na sulhu da Allah, kamar muna ansawa ne akan shi wannan yunƙuri da ya yi tun da farko domin ya sulhunta mu da shi. A cikin bishararmu kuma, Ubangiji Allah ya ba mu, yana nuna mana wani misali na wani ɗa da ya ɓace, ya bar iyayensa, ya sa babansa ya raba gado, ya ɗauki nasa rabon ya yi tafiyarsa. Bayan ya gama kashewa komai, ya zo yana shan wuya, yunwa da menene duka suna damunsa. Yanzu kuma ya yi nazari ya ce a'a, yana so ya dawo wurin ubansa. Ai, ya za a ce waɗanda suke bayi ma a wurin ubansa sun fi shi jin daɗi, sun fi shi walwala? Shi ne ya ce, zan bar wurin nan, koma wurin ubana, in ce, ya uba, na yi laifi a gare ka, na kuma yi laifi a sama. Har ya roƙi ubansa wai ya ɗauke shi ba wai a matsayin ɗa ba, amma kuma a matsayin bawa. To, tun da ike uban yana da zuciya irin ta Allah, sai muka ji wai ko kaɗan ba ma ya so ya saurari wannan neman gafara da shi ɗansa yake yi. Ɗan yana zuwa kawai ya rungume shi, ya sa aka kawo takalmi aka sa masa, aka sa masa zobe. Duka waɗannan alama ce take nunawa ya karɓe shi ba wai a matsayin bawa ba, amma yanzu a matsayin ɗa. Kamar yadda wannan uba ya karɓi ɗansa da ya ɓace a da, haka mu ma Ubangiji Allah yake karɓar mu. Tun kafin mu yi wani yunƙuri, kamar yadda muka ji manzo Bulus yana faɗa mana, haka shi ma Ubangiji Allah yana nan yana jiran mu domin mu zo mu tuba, mu dawo a gare shi. Jin ƙai kenan na Allah, jin ƙai na shi mahaliccinmu. Darasi na farko kenan da ya kamata mu koya. Ya kamata mu kasance masu ƙarfin gwiwa, masu kuma bangaskiya a kan wannan jin ƙai da Allah yake mana. Abu na biyu kuma da ya kamata mu koya, mun ga yadda shi wannan ɗa ya yi yunƙuri, ya samu ƙarfin gwiwa, ya ce, "A'a, ga jinƙan Allah, Allah ba zai yashe mu ba, bari mu koma wurinsa mu nemi gafara." Kada mu yarda wai nauyin zunubi ya kayar da mu. A'a, mu tashi mu koma. Allah zai karɓe mu, zai yafe mana, zai karɓe mu ba wai a matsayin bayi ba, amma a matsayin ‘ya'ya, domin shi mai jin ƙai ne, kuma baya so ko kaɗan mu hallaka. Darasi na uku, ya kamata mu kasance masu yafiya. Wani mai hikima ya ce wai, ai ita ƙofar jahannama daga ciki ake rufe ta. Ma'ana wanda yake cikin ɗaki, ai shi yake rufe ɗaki wanda idan yana da ɗan key. So, mu kenan muke ƙirƙiro tamu jahannama idan muka ƙi yafewa waɗansu. Misali, wannan babban ɗa, lokacin da ɗan uwansa ya dawo, ya ƙi ya shiga gidan. Ga shi an shirya biki, an shirya liyafa. Uban ma ya zo yana cewa, "Zo mu shiga." Yana ƙi, ya ce ai shi ba zai shiga ba. Saboda me? Yana baƙin ciki da wannan dawowar wannan ɗa, bai yafe masa ba. Dawowar ɗan uwansa, yana baƙin ciki da ita. A duk lokacin da muka kasance da wannan hali, ya nuna cewar mun ƙirƙiro tamu jahannama kenan. Domin mece ce jahannama? Jahannama ita ce rayuwa ba tare da Allah ba. So shi wannan babban ɗa baya so ya yi rayuwa tare da ubansa, saboda uban yana tare da ƙaramin ɗan, wato ɗan uwansa. Ya gwammata ya zakuɗa waje ɗaya, ma'ana ya zauna a tasa jahannama kenan. So ya kamata mu koyi darasi a nan, mu koyi yafewa juna, domin idan mutanen nan da suka yi mana laifi suka roƙi Allah da zuciya ɗaya, suka tuba, Ubangiji Allah zai yafe musu, kuma za su yi tarayya da shi. Mu kuma idan muka ƙi yafe musu, muka ƙi tarayya da su, su suna tare da Allah. Wannan ya nuna kenan mu mun ƙirƙiro tamu jahannama. Wannan ba shi da kyau, ba hali ne na gari ba. Shi sa uban nan ya ce ai ɗan nan ya tashi ya zo su shiga gida domin su yi farin ciki tare. So bari mu yi addu'a yau yadda Ubangiji Allah zai taimake mu da grasiyarsa, yadda za mu kasance masu yafiya, kuma yadda za mu kasance mutane za su dogara da yafewa da kuma jin ƙan Allah a kowane lokaci. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa bangaskiyarmu a cikin jin ƙanka. Bari ka taimake mu a kowane lokaci domin mu kasance masu tuba kuma masu yafewa waɗanda suka yi mana laifi, domin mu samu ceto, sannan kuma 'yan uwanmu ma su samu ceto. Albarkacin Yesu Almasihu Ubangiji. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya